Na gode. Ƙare min guda biyu.
Madalla.
Yanzu duk yawan mutanen da zan kawo, malam, duk ina da tagomashi a cikinsu.
Ba abin da ka sani sai dai ku hau kan mambari ku tsine wa 'ya'yan wasu. Kowa da Allah ya halitta ya tsara masa komai.
Hadda ni?
Ba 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 ba.
It's part of cuta ce wallahi.
Direbobi roƙo suke yi, Allah ba mu jaka bakwai mu gano ɗakin Safiya Kano, shehunan mata Safiya Kano.
Digiri.
Yanzu nan ta zo ta same ni tana gaya min wai ta an zo an same ta har gida, za a kafa hannun jari, idan ka bada 5,000 za a baka kuma duk ƙarshen wata, kuma dubun ka biyar tana nan.
Kawai cuta ce ƙarara.
Wallahi majority mata ku kuke saka yawancin majority maza a cikin halaka wallahi.
Akwai wani abokina zuwa na Belgrade na farko, Mr. Infrared. In ya ka zauna ma ba daidai ba, to zai ga kamar kai ɗin damfara ne. In baka manta ba, zuwa mu Kuwait ba su aka yi damfare mu ba.
Kwarai ku, haka aka yi.
A'a.
To ke ma wannan abu ba za mu bari wuce ki ba, za mu yi miki bayani insha Allah, sai ki shiga cikin al'umma ki gaggaya musu cewa gwamnati za ta bada tallafi, za ta bada gudunmawa, sai ki kawo mana jama'a.
Insha Allahu, malam.
Ƙiri-ƙiri ka dinga barin wani mai rena maka hankali a banza a wofi.
In ban so mata ba, wa zan so? Maza zan so? Maza zan kula? Jahannama kike so in shiga? Sama ta ƙasa ta yi haka kamar za ta haɗe kike so na yi kenan.
Kai haƙuri.
Fitan Allah!
Allah ne yake kiyayewa ko tafiyar ba ai kaga haka aka so yi.